Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Allah ya ce ma nansakh min ayatin, ba ma shafe wata aya a cikin Alƙur'ani, auninsa ko kuma mu jinkirtar da ita mu bar wannan ayas, na ati bi khairin minha. Allah ce sai mun zo da wacce tafi wannan aya alkhairi. Misali, akwai ayoyin Alƙur'ani wanda gasa ƙur'ani suke amma ba a aiki da su, an shafe aikin da su, amma gasa a cikin Alƙur'ani ratata gasu nan da yawa. In Allah ya tashi shafe aya, sai Allah ya kawo wacce tafi sauƙi ga wannan. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sabai kasa cin abinci suke, in suka ɗau abinci suka sa a baki sai rinka ɗaci. Suka zo gun manzon Allah, ya Rasulullahi, wannan aya ta nayi. Yace wace aya ce? Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Anakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Wannan kalmar da Allah ya faɗa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah na haƙiƙa. Abin da ake nufi da tsoron Allah, ba ka da sakan ɗaya naka kenan Allah bai baka shi ba. Wannan ta sa sabbai ba sa iya nutsuwa, hankalinsu a tashe. To sai Allah ya zo da wata ayar wacce ta sassauta musu akan wannan. Sassauta wannan tana Ƙur'ani kuma an shafe ta da waccan ayar, amma tana na Ƙur'ani kuma ana karanta ta, ba karanta ta ne ba a ba, amma an zo da mai wacce tafi ta sauƙi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha mastadatu, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah to gwargwadon yadda za ku iya. Waccan ayar wannan ta shafe ta, amma duk suna Ƙur'ani kuma ana karanta su. To haka shine shafe aya, ba in an shafe ta ba ta Ƙur'anin ba, tana Ƙur'anin kuma ana karanta ta, kuma zancen Allah ne. Amma mai isa sauƙi Allah ya kawo. Wancan da Allah ya faɗa, ko annabi Allah ya gaya wannan kalmar, kai annabi ka ji tsoro na haƙiƙa tsoro, hankalinsa zai tashi, bare ba wannan annabi ba. Yasa da a gaya sahabbai wannan kwanan su uku ba sa iya ci, ba sa iya sha, ba sa iya nutsuwa. Sai da Allah ya zo da musanyen wannan ayar, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku yanda za ku iya. Shikenan wannan sai ta sassauta waccan. To wannan shine Allah ya ce ba ma shafe wata aya ko mu mantar da ita, na ati bi khairin minha, sai mun zo da wacce tafi wannan alkhairi. An gane, aw mithlaha, Allah ce ko mu zo da daidai da ita misalinta, illa ɗayan gome da za a samu kaɗan a jiki. Alam ta alam, ya annabi Muhammadu, baka sani ba, annallahu ubangiji ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan ya shafa wannan ayar ya tabbatar da waccan, ya shafa wannan ayar ya kawo misalinta, ya shafa waccan ayar ya kawo wacce ta fita, ya shafa waccan ayar ya kawo daidai da ita. Ba a cewa Allah ya kai ya baka ya kawo, baya masa wannan. Duk abin da Allah ya tsaro wa bawansa shine daidai. Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي
wala nasir. Alam ta'lam, shin baka sani ba ne ya annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, haƙiƙa mulkin sammai da abin da ta ƙunsa dangane da mala'iku da rana da wata da taurari da abin da ya shafi irin wa'annan, da kuma duniya da abin da ke kanta dangane da mutane da aljanu da dabobi da itatuwa da duwatsu da sauran abubuwa, na waye? Lahu, na Allah ne. Duk wa'annan cikin mulkin Allah suke. Duk abin da ka gani a sama ko ka ji sunansa baka gan shi ba, ko ka gan shi a duniya, Ko baka gan shi ba, ko akan ƙasa ko ƙarƙashin ƙasa, mai mulkinsa shine Allahu. Na waye? Na Allah ne. Waye ajiye shi? Allah ne, kuma yana sane da shi. Yasa Allah ya ta sai ce ni ne fa mai mulkin sama da ƙasa. Sama da ƙasa na tsaye da su da ismin min asma'i, sunana ne guda ɗaya. Fa halasta qamat qulubakum ya ibadi, ya ku bayina, ba za ku iya tsaye da zuciyarku ku bi ni ba kamar inda nace sama tsaya ta tsaya, ƙasa na shimfiɗa ta akan ruwa ba ta narke ba, ba ta tangal-tangal, ba ta motsa ba, kuma ka nake so zukatan ku sai akan bina. Yasa Allah ba da wannan kwatanta. Yasa Allah ce mulkin sammai da abin da ya ƙunsa da mulkin duniya ita ce ƙasa da abin da ina Allah ne. Wa malakum min dunillahi min wali wala nasir. Ya annabi Muhammadu, ba ku da wani mai jibinta al'amarinku, cinku, shanku, cutarku, lafiyarku, zamanku, tashinku, niyyarku, wasu abubuwa naku, shine arzikinku, talaucinku, ɗaukaka ku, ƙasƙantar da ku, haskaka ku, duhunta ku, kashe ku, raya ku. Ya annabi Muhammadu, Allah ce ba ne muku wannan sai ni kaɗai. Allah shi kaɗai ne yake wannan. Duk abin da kaga ya faru, ko mutum ne ba shi ba, Allahu ne yayi, suna ce kawai. Shi sa Allah ce ba ku da majibincin komai sai ni. Allah ce wala nasir, ba ku da mai taimako sai ni kaɗai. Shi sa Allah subhanahu wataala da ya tashi ya aiko manzo Allah sai ce to ku yi ƙoƙarin wa'azi a baki ne kuma in isar muku da saƙon. Yasa Allah ne isar da saƙo. Annabi Muhammadu ya zo Najeriya, ya san Najeriya ma ga Allah ya isar ko. To duk duniya haka ne. Sadda manzo Allah ya fati ba a ce rabu, in ka kasa duniya gida uku, kiran iya ɗaya da rabi ya tsaya, ɗaya ma za a ce. Amma gashi duk duniya ba inda kiran manzon Allah bai je ba. Wane ne ya isar? Allahu ne. Da Allah ya ce da Annabi Ibrahim igina Ka'aba, igina Ka'abar, sai ce hau kai kai kira. Da ya hau ikalli gabas i kira, sai Allah ce to mun isar da kiran ka can ƙarshen inda ɗan adam zai zauna, juya nan ma kai nan ma yayi yayi nan yayi nan. Allah ce duk mun isar da kiran, ya cika duniya. Mutumin da yake jikin tsatso na babansa ko babarsa, in ya ji wannan kiran na Annabi Ibrahim sai ya motsa yana mani a jikin wannan bargon, ko da ko yaro ne kuma zai haifi wannan ɗan da zai je maka. Shi sa duk wanda bai amsa wannan ba za shi maka ba. Haka yake hadisan manzon Allah alaysa, tun daga wannan kiran da yake bin tsatso bayan tsatso, mahaifa bayan har zuwa wannan i wannan motsin, sannan zai amsa kiran Annabi Ibrahim. Wanne kiran Annabi Ibrahim ne alayhi salatu wasalam? Shi ne ya fara aikin haji a duniya gaba ɗayanta lokacin da Ka'aba gata bayan Annabi Adam, waccan saukewar da Allah ya daban, wacce aka gina ta gata an gina ta sabuwa fil. Wa ya gina? Annabi Ibrahim, shi ne Ismail. Wa ya fara aikin haji? Shi ne. Wa ya fara kira a zo haji? Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi ya fara yi. To shi sa annabi ya kira, Allah shi yake isan da kiran. Allah ya samu dace. Na'am.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah ce am turiduna, shin ko kuna nufi ne an tasa'alu rasulakum, ku tambaye manzanku, kama su ila Musa min qablu, kamar inda bani Isra'ila sukan tambaye annabi Musa tun gabaninku ya ku Qurayshawa, shine fannin wato Larabawa kenan. Suna so su tambayi annabi Muhammadu abin da gaɓayen bani Isra'ila suka tambayi annabi Musa. Me suka ce masa? Ya Musa, ba za mu yarda da Ubangijinka ba hatta nara Allah jaharatan, sai ka nuna mana Allah ƙarara gashi ka ce ai ga Allah da ya aiko ni. Ka ga wata ce. Ko aljani aka zo aka nuna ma aka ce leƙa nan za ga aljani ya fito a surarsa, za ga ba kyau ba, idan ka bai sai kalle shi zallansa kuma ya jure ba. Shine Allah ke cewa da Qurayshawa fannin kafirai, shin ko kuna nufi ku tambayi manzanku ne kamar inda Bani Isra'ila suka tambayi Annabi Musa tun gabanin ku, tun babu ku. Allah ce wanda duk icen da kafirci bil imani da imaninsa faqad dalla sawa as-sabil, lalle ya karkacewa hanya madaidaiciya, ya ɗauki hanya mara kyau. Duk wanda Allah ya bashi imani ya canza imaninsa da kafirci, to wannan ya bata, ba kuma abin da zai same sai azaba Allah. Allah ka tsare mu. Na'am.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Ala kulli shay'in qadir. Allah ce wadda kafirun min ahlil kitab, da yawa wasu daga ma'abota littafi kamar Yahudawa da Nasara suna so ina ma za su mai da ku kafirai min ba da imanikum, bayan kun yi imani da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dan me hasadan? Allah ce dan ƙyashi, shine hasada da kushe abin da ike ne Allah ya ba ku na Alƙur'ani bai ba su irin wannan ba. Me kwan saki wannan su dawo su kama Alƙur'anin, tunda tun daga lokacin da aka ce da manzo Allah ma'aikin Allah ne, duk wani littafi na wani annabi da duk wani annabi an shafe su gaba ɗaya. Abin da za ta ba kansa Alƙur'ani, manzan Allah. Saboda haka Yahudawan da Nasaran da kowace ƙabila al'ummar waye? Manzan Allah, tun daga zamaninsa kenan. To amma su a gunsu ba haka ba ne, sai suka rarrabe a Taura daban, Injila daban, Zabura daban, Qur'ani daban. Suka samu Alfurqan, dama haka suke kiransa a cikin Attaura da Injila, kuma Alqur'ani zo tabbatas. To Allah ce yawa yawa daga ma'abota littafi suna so ina ma za su juyar da ku kafirai ku masu imani bayan Allah ya ba ku imani, dan hassadar da ke cikin zukatansu. An gane, Allah ya ce min ba'd ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana a gare su, shine aiko Annabi Muhammadu da Alqur'ani. Fa'afu, Allah ce to ku yi afuwa, wasfahu, ku kauda kai ku ƙyale su, hatta ce la bi amri, har Allah izo da al'amarinsa, shine Allah ya turo muku da yaƙi wanda za ku kafa tutar la ilaha illallah ta zama hiyal uliya, ita ce mafi ɗaukaka. Dan duk annabin da Allah ya aiko baya kafa tutar la ilaha illallah sai ya yaƙi. Duk annabawan Allah ɗin nan gaba ɗaya in dai mursali ne shi, sai dai a ce wannan ya fi wancan yaƙi, wannan ya fi wancan yaƙi, wannan ya fi wancan yaƙi, sai dai a faɗa ka. Amma sai an samu lalle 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 wannan annabin ya motsa, wannan motsawar tasa ita za ta sa a karɓi la ilaha illallah. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce har sai Allah ya zo da al'amarinsa, shine ayyaki. Inna Allah ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan ya sa ayyakin kuma ibe manzansa nasara akan kafirai. Allah ka samu dace. Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Waluna basir. Wa aqimu salata wa atu zakka. Allah ice ku tsaye da sallah guda biyar akan lokatai guda biyar da dokokin farko guda biyar, sannan ku bayar da zakka ta dukiyarku ko ta nomanku ko ta dabbobinku. Dama guda uku ce zakka: noma, alharfu, ko kuma kuɗi ko kuma dabbobi, shine abin da ya shafi akuya, rago, tinkiya, saniya, raƙumi, doki, jaki da makamantansu, irin su kaji ba a zakarsu. Ko duk duniya ka cika da su ba za ka ba da zakka a cikinsu ba. Haka gero, dawa, zamanin manzon Allah ba gero ba dawa da za a yi zakarsu, ba a sa su a cikin zakka wa'annan.
Amma tunda an kiran hubub, ƙwayoyi suna cikin ƙwayoyi su ma. Abin da ake zakar zamanin manzo Allah, alkama, alas, acca da makamantan irin waɗannan su ake zakkarsa. Malamai sun ce gero ya shigo, dawa ta shigo, gyaɗa ma ta shigo, amma kaga ba irin su doya, ba irin su makani, irin su dankalin tura babu su. Ko duniya ka cika da doya ba zakka a cikinta, sai dai kuɗinta, amma ita ba za ka kawo saboda me? Tana daga cikin abubuwan sha'awa. Irin su ruman, irin su tufa, irin su gwanda, irin su kankana, irin su ayaba, duk ba zakka a cikin su wa'annan. Irin su tattasai, irin su tumatiri, irin su albasa, su kuɓewa, su barkono, duk ba zakka a cikin wa'annan. Amma ga wa'ancan kuma da zakka a ciki. Yayin aka ce akwai dawa, akwai gero, amma doya ta fi tsada ko ba zakka a cikinta. Eh, Allah ya sa mu dace. To haka tsarin addinin Allah yake. To Allah ya ce a bayar da zakka, sannan a ba da zakkar da irin haƙoƙinta wanda Allah ya ce a bayar in shekara ta cika. In shekara ta yi, ga kuɗinka za ka fidda zakka, miliyan 1 ne za ka fidda zakka. Gobe za ka fita, yau sai ka samu miliyan 100. To miliyan 100 nan ba za ka yi zakata ba, ruwanta. Wannan miliyan 1 ita kaɗai za ka zakkaci. Wannan miliyan 100 sai ta shekara sannan a zuwa ƙirga ta, ita ma kai mata zakka. Saboda tsarin addini, addini tsari ne da shi, ba na takurawa ba. Ne kuwa ce ai tun da ka samu dukka cakuɗa suka yi zakka, sai aka ce a'a, wannan ai yanzu ka same ta, ko ka juya ta ko ka ajiye ta, in ta shekara sai a mata zakarta. Haka su ma dabbobi, in kana da raƙumai ko shanu guda kaza, sai aka baka wata fa'ida da yawa raƙumai aka ƙara ma a naka, to sai ka ware wanda suke sababbi ne ba su shekara ba, sai ka ware waɗanda suka shekara suka isa zakka, sai ka zakkace su. Shine tsarin zakka. Sannan idan dukiya ce, an so in ka tashi zakka ka kalli 'yan uwanka na kusa, ƙannanka da yayyanka da iyayenka, in ba kai ka ɗauki nauyin cinsu da shansu ba, ka ɗauki zakka duk ka rarraba musu. Sannan in suka wadatu sai ka hanga maƙotan ka ga wane ne ya fi ɗan talauci a maƙota, sai ka ɗauka ka bashi. In irin ta da za ka yi inda manzon Allah ya ce a rinƙa yi, ka rubuta haza fi sabilillah, sai ka zo ƙofar gidansa sai ka ajiye masa, sai ka yi tafiya ka, ba zai san ma kai ka bashi ba. Yana buɗe ƙofa sai ya gani dama ga rubutun gwara-gwara, wannan saboda Allah zakka ce, shikenan ka fita. Shi kuma yana ɗauka sai cikin gida je ya ƙirga ya ga mai Allah ya bashi. Dama haƙƙin Allah ne, Allah ya san kayi, shi kuma ya san kayi, shikenan. Haka ake. Dan haka aka so ai zakka. Wa suturha anil uyuni, a ɓoye ta gabarin ganin ido, ina daga cikin adab na zakka. An ce sai dai idan kusa da kai akwai masu kuɗi ba sa zakkar, to in ka tashi fitarwa ka fitar, har ma ai layi ka rinka bayarwa, dan wancan da baya yi ya fahimci cewar wancan haƙi ne kake shi ma baye, dan ka ja shi akan wannan aka ce ai. Ba a cire zakka daga nan a kai ta can, sai in ɗin nan masu kuɗi ne, shine ka'idarta. Kuma ka bai mutum kuɗi masu kyau, annabi ya ce ka ba da masu kyau, shine in ka tashi ka ba da sababbi, wannan in ka bai mutum zai ji nauyin kashe su ma, ya ta tattalin su, ya tattali, sai dole za ta sa ya rabu da su. Eh, irin su ake so ka bayar. Wannan duk adabi ne na zakka. Allah ya samu dace. To Allah ya ce bayan an tsaye da sallah sannan a bayar da zakka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, abin da kuka gabatar kuma dan kawunan ku, wannan zakka ce kayi yanda Allah ya ce kai kayi. To abin da kuma gabatar min khairin na alkhairi, wannan hadiya ce kawai, ba zakka ba ce. Kai kaga dama, kana da wasu ƴan uwa, kana da wasu iyaye, kana da wasu makota ko wasu abokai wanda kai sun shiga wani hali, sai kai kiransu kowa ka raba ma, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Dan annabi alaihi salatu wassalam ya ce da wani sahabi, kai na kana da dukiya da yawa, shin abokanka ko kana kula su? Wallahi rasulullah ba sa zuwa gona. Ce a'a, ai kai zaka je ka neme su, in ka neme su kuma kai musu alheri, bayan ba kai za su yabe ka. Ya ce to ije ko duk abin da manzo Allah ya gaya mai ya aikata, duk tsofin abokansa irin matalautar na haka ibo bi su, i kiran wannan imar, i kiran wannan, duk ya wadata su. Babu kwana 5 a tsakani sai rasu. Zo suna kuka, ya Rasulullah mutumin kirki ne, yayi mana kaza, yayi mana kaza, ya Allah kai marhama Allah. Ba su baggun ba sai da Jibrilu izo ya ce wa'annan mutane 5 abokan wannan duk addu'ar da aka yi bata ci shi ba, amma abokan wannan mutum 5 sun ce Allah ce shi ma zai ji nau'in ma azaba ya gafarta masa.
Yasa ake so kana da wasu abokai ka fahimci suna cikin matsala, sai ka taimaka musu. Wannan addini ya haɗu da wannan dama. Idan suka yi ma addu'a, Allah yana amsa wannan addu'ar da suka yi maka. Allah ya samu dace. To Allah ya ce abin da gabatar na alkhairi, tajidu inda Allah, za ku same shi a gun Allah. In ka ba da ₦1, kamar ka ba da ₦100 ne, wani asusu ne, wata gidauniya ce kana bayarwa, sai Allah ce mala'iku su rene ta, ai ta tarbiyyarta, ana renan tana karuwa, har sai ka je gun Allah sai a ɗauka a baka. Sai ka ga an baka wani lada baka san me ka aikata ba, ka manta, sai daga baya a ce to abin da kai kaza da kaza da kaza, wannan ladan ne Allah ya sa aka rene shi girma, shine aka dama da shi kaɗai ya ishe karama. Domin ita rama Allah neman ta ake, ta inda baka zato sai ka tsince ta. Haka rama Allah take. An ɗauke dutse akan hanya, ka ai tuntuɓe, Allah ya gafarta akan wannan. Wani ya gama jina akan hanya da amai, wani yayi, sahabi ne ma yayi, wani ya zo zai shige, ce kai wannan ai wani sai ya amai shi ma, sai ya ɗebo ƙasa ya rufe, aka turo manzon Allah an gafarta masa. To kaga duk irin wannan wani aiki ne da kai zaka rena shi, wanda kake tan shi zai tsayar da kai ba shi zai tsayar da kai ba, wanda baka zato sai Allah ya gafarta ma ta hanyarsa. Musamman abin da zaka taimaki bayan Allah ya fi saurin wajabta mutum aljanna. To Allah ce duk abin da kai na alkhairi ka gabatar zaka same shi a gun Allah. Inna Allah bima ta'maluna basirun, Allah mai gani ne da abin da duk kuke aikatawa fil laili wan nahar, dare da rana kuka yi wani aiki na alkhairi, Allah yana ganin aikin, kuma Allah ya san irin sakamakon da zai muku akan wannan aiki na alheri. Na'am.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
In kuntum sadiqin. Yahudawa suka ce, an ce Yahudawan Najarana, an ce Yahudawan Haibara, an ce na Banu Quraiza, to Yahudawa dai kawai, wallahu alam. Suka ce lan yadkhulul jannata, kusa bai ba wanda zai shiga aljanna har abada illa man kana hudan, sai wanda ya kasance akan addinin Yahuda au Nasara, ko yana kan addinin Nasara, haka suka ce a cikin attaurarsu da injilinsu, kuma ƙarya suke. Yasa wani bawan Allah da ake ce masa Abu Yazidul Basdami, waliyin Allah ne, bawan Allah ne, mutumin kirki ne, kuma yana daga cikin masu bin ahalul kitabi. Sai ya ci karo da addinin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam a hannun wani ya karɓa, ya musulunta, ibn ciki addinin, ya rasacin ciki da waje, ya gane addinin, ya zurfi ma a cikinsa. Sai ga idan ka ƙoƙari ta hanyar ka mutum ɗaya ya karɓa addinin musulunci, to ka ‘yanta gaɓarka daga wuta Allah a cikin tsarin addinin Allah. Wannan alƙur'ani zo da shi. Sai ke ta ƙoƙari, sai da ya yi haji ɗai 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 45, shi Abu Yazid al-Bastami ya sauke ƙur'ani so 10,000, 10,000 ya sauke alƙur'ani. Sai je aikin Maka, yana tsaye Arfa, sai ce kai, yanzu duk Arfa ɗin nan waye kamata kuwa? Na sauke ƙur'ani 10,000, na yi aikin haji 45. Sai ya sauko, sai ce kai jama'a, wa zai sai aikin haji na da gurasa ɗaya? Sai wani ce gani, sai ce to bani. Sai ya ɗauki gurasa guda ɗaya sai bai Abu Yazid al-Bastami, ce gashi na siya. Sai aka sai ga wani kare, sai jefa ma gurasas, sai ya ci, sai ce ka je na baka aiki na na haji. Sai gangara ya tafi, ya koma hanyar gida, sai ya shiga Rome, wato Italiya kenan. Da ya shiga nan sai ga wani ruhubanun, wato wani malami na Yahudawa ko na Nasara na Ahlul kitabi. Sai ganshi izira ma ido, shi ma ya kalli ce yaya akai, ko kana kwaɗayi na ne? Sai ce gaskiya ne, ina kwaɗayin ka shiga addini na. Wanne ne addinin ka? Sai ce Nasara. Ice a'a, ni ya kamata ka shiga addini na. Sai ce to yanzu ina za ka je? Ice ni matafi ne kawai, fitowa ne wa'azi. Sai ce to zan sauke ka a gidana. Sai kai shi gidansa, ya mai shimfiɗa, ya bashi wani ɗaki, ya zauna kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ya kama abinci, kama abin sha.
Zai ga ya tashi ya yi sallah, can kuma ga wani ɗan gunki an zana irin Almasihu ɗin nan, nan shine gidan kenan. Da ya shigo sai Abu Yazid ya ce, kai wai wannan me wannan? Sai ce wannan Almasihu kenan. Sai ce a ba Almasihu ba ne, Almasihu na fi ka sanin sa, na fi ka san sa, kuma annabi na ne, kuma ina son sa. Me yasa ka faɗa haka? Yace saboda ni ban dangana shi da komai. Ce to ka ga tsaya ya haƙuri, muna da wani idi da za a yi kwanan nan a cikin garin Rum a babban kanisa, babban cocinmu, za ka iya zuwa? Ice zan iya zuwa ma. Kawo ko muna ɗaukar irin ku a yi wa'azi. Idan mutum ya wa'azi amma ɗayan biyu ne, ko da ya ci duka ko ya samu tsira a wa'azin. Sai ce ko mai wa'azi ne? Ce ƙwarai kuwa, kuma da ƙyar ake kwatarsa. Sai ce to amma ni na je kakka ce wa'azi. Ce an ka je za ka yi wa'azi, ai na ga alamar ka kamar malami ne kai. Sai ce a'a, ina dai neman sanin. A ƙarshe ranar idin ta zo, sai ce to gaskiya in kana so ka shiga tsakiya gun manya-manyan ruhubaniyina, to ga dabara, ka ɗauki wannan attaurar ta karataya a wuyarka, ka ɗau injila ka rataya, sannan ga kandiri zan baka, sannan ka sa kayan coci a jikinka, ka ɗau rawaninsu ka ɗora, in ka yi rawaninsu haka sai ka nannaɗe wuyanka da shi, ka nannaɗe wuyanka, su haka suke rawaninsu. Ya ce to sai ai ne, ya ce sai mu je da kai tsakiyar manyan, kana zuwa ma za su buɗa ma ka zauna. Sai ce to shikenan zan yi haka ɗin. Ranar ta zo, Abu Yazid al-Bastami ya ɗauki duk abin da ya bashi ya isa, sai suka tafi da shi. Suna tafiya suna tafiya, sai je itar da mutane dubbai, ko ina ɗan adam ne, ana kaɗe-kaɗe, wani gun ana cin abinci, wani gun ana shaye-shaye, kuma ibada suka fito irin tasu. Sai ce wannan abin da ake sha ai babu kyau a nan, ba masallacin ku ba ne. Yace ai nan mu haka muke yi, kaga kai shiru kan ka je baka shiga ciki ba a fara dukan ka, dama na ce ma za a dake ka. Sai da ya kai shi har ciki, yana zuwa ko manyan fada suka tashi i zauna, suna girmama saboda sun ga ga attaura ga injila, sannan kuma ya yi irin rawanin siyasa, irin kaya na fada, ga kuma wannan bel na tsakiyar ya ɗaura, komai ya sa. Can sai ga babban fadan ya zo, ina zuwa aka miƙe, ya kalle su haka, sai ce haza qum, wancan miƙe, ya nuna shi Abu Yazid kenan. Sai miƙe ce tsaya a haka, sai ya tsaya shi sai ya zauna, aka yi shiru. Sai wani babba ya ce mai gabatarwa, to ka ce miƙe kuma ka shiru, ce don me za mu tona asirinmu, ga mai bin addinin wancan annabin na wancan littafin, wato alkur'ani kenan, ina yin manzo Allah. Sai ce a kai ba addinin nan kake ba? Yace gaskiya ne. Wa ya ce ka zo? Yace Allah ne. To Allah ne turo ka nan? Yace eh. Suka ce to lalle ko Allah ne turo ka, yau zai fitar da kai ko za ka ci duka ko a kashe ka. Sai sun kui da kansa ƙasa. Sai wannan fada ya ce to ni tambayar ka zan yi, idan ka ba da amsa shi kenan, in baka ba da amsa ba a nan za ka ci duka. Ya ce to tambaye ni. Sai ce tunda ka ce Allah ne ya aiko ka, a tsarin addinin ku me guda ɗaya tak ba shi da na biyu, menene kuma biyu ba shi da na uku, menene uku ba shi da na huɗu, menene huɗu ba shi da na biyar, menene biyar addinin ku ba na shida, me shida ba na bakwai, menene bakwai ba na takwas, me takwas ba na tara, me tara babu na goma, menene goma ba na 11, menene 11 ba na 12, menene shi ba a sama ba, shi ba a ƙasa ba, shi ba a kan iska ba. A baya Yazid al-Bastami aka yi wannan, ice in ka ba mu wannan ansa to mun yadda Allah ne turo ka, in ko baka ba da amsa ba sai waiwaya haka kawai sai ga ana fallata kubba, ce kaga wannan ta kubba shan jinin ka za su. Abu Yazid al-Bastami sun kuya kansa, ice to Allah ka ji fa yanda aka yi fa. To ai shi aran sa aka yi tsara. To akwai ilimin ludanni wanda Allah yake jefa bawansa. Allah ya jefa mai ilimin ludanni kawai. Sai ni ke ce to kun tambaye ni menene sakamakon amsa in na yi? Suka ce a in amsa ta gamsu zaka fita lafiya, ta ɗauro ma ka ja kan addininka. Kun yi alƙawari? Suka ce eh. Sai ce to addini na abin da yake ɗaya ne tak shine Allahu. Allahu wahdahu la sharika lahu. Allah shi kaɗai ne bai da abokin tarayya. Kamar yaya? Suka ce eh, Ya ce musu eh, shi kun ga Ubangiji na a tsirin siffar mulkinsa ba a sa shi ya wani abu, shi kuma in yi abun ba a hana shi, idan ya abu ba a yin abu irin wannan abun, shi ko baya gani gun wani don ya koya, shi ya halicci wannan abun bare a ce zai koya, shi kaɗai ne mai irin wannan. Ita ba da siffofin Allahu da yawan da muka sani kala kala kala. Ice kuma shi a tsarin Ubangiji na kakku ba shi namiji ba namiji ba ne, shi ba mace ba ne, ba wansa mushkilin ba ne, nan ga farjin mace nan ga farjin namiji, ba dogo ba ne ba gajere ba ne ba mutawassidi ba ne, ba shi da gaba ko baya, ba shi da kai ko ƙafa, ba shi da hannun dama ko na hagu, shi tsarin Ubangiji na shi kaɗai ne. Yana so ya nuna musu kasu jingina shi da Annabi Isa. Sannan Ubangiji na ba haife shi ba ku sani, ko ba shi ya haifi kansa da kansa ba, ba a same shi da uwa ba ko uba, kuma bai riƙi wani ɗan uwa ba ko mace ko ɗa, ba shi da kowa, zalla shi kaɗai ne. Bayan ya gama wannan suka ce to mun ji, menene na biyu addinin ka? Ice al-lailu wan nahar, dare da rana biyu ne, ba a taɓa ganin na ukun su ba. Kaga dare kaga rana, kaga shi kenan abin da za gani. Suka shiru. A tsarin addini haka ice to kun taɓa gani ku? Ai kuma haka ne. Idan daga safiya zuwa dare ya shigo, dare ya shiga, safiya ce za ta zo, kun taɓa ganin wani ba tsakiya? Suka ce eh haka ne. Sai ɗaya ce kai anya ko ba dabara kake bai? Ce to a nan da dabara, ai ba dabara ko ni tsarin addini na ne haka. To me na ku addinin ka? Ice addini na na uku akwai wani abu ba ku san shi ba, amma malaman ku waɗannan sun san shi. Shine muna ce ma addalaku, sakin mace. Mace in aka sake ta uku, duk canka da ita in dai ba zina za ku ba to ta haramta akan ka. Duk alaƙar ku da ita ta datse a lokacin, duk mutuncin ku ya yanke, kuma kwanciya gu ɗaya datse, sai ta je ta auri wani, duk inda kai da kishinta kuwa sai ta auri wani irin ka, kuma sai ya kwanta da ita kamar inda kai ma ka taɓa kwanciya da ita. Sannan wani abu can ya haɗa su sun rabu, ta zo ta idda ta fita, sannan ka hau sawun masu nema in ta yarda ta kuma auren ko ta rabu da kai. Me ijan yi wannan addinin ya ware abu uku, saki uku nan rak ne. Sai suka ce haka ne. To me na huɗu? Yace akwai wani abu da Allah ya ware guda huɗu a gunsa, ya ce ba kamar su. Akwai wata aba ana ce mata Injila, wannan ta jikinku, akwai Attaura wannan, akwai Zabura kun santa, akwai Qur'ani. Guda huɗu ne a gun Allah, ba su da na biyar. Waɗannan hudun su Allah i ware, ya ce a littafinsa kaf ba kamar su. To me na biyar addinin ka? Yace sallah guda biyar, muna da gurbinta guda biyar, ba ta shida. Kana yi in sha kai ka san ka gama sallarka, ba ce ma ga wata sallah ta wajibi da aka wajabta ma ba. Sai suka ce to ai sallah kamar wani lokaci ce? Akwai asuba, kun san muna yin ta, akwai azuhur, akwai la'asar, akwai magariba, akwai insha'i. Wa'annan guda biyar din mu addinin mu shi ya kawo, bai kawo mana na shida ba a cikin Qur'anin mu. Suka ce haka ne. To ne na shida? Yace a cikin littafin ku Injila Allah ya ce fi sittata ayyamin, akwai wasu kwanuka ƙwaya shida a cikinsu Allah ya ƙage halittar sama da ƙasa gaba ɗaya. Wannan guda shidan su Allah ya tsaya a kansu. Ku buɗo min a taura akwai sefa da ya ce eh mun san akwai gun, ice to shida ne, ni ma addini na haka yake. Suka ce ma haka ne. To me na bakwai bai da na takwas? Ice sab'a samawatin bi baqa, Allah ya ce akwai sammai guda bakwai ba na takwas. Fada wannan ikalli wannan, wannan ikalli wannan. Me na takwas? Yace akwai hamalatul arshi, akwai shi a Taura, akwai shi Injila, akwai shi a Qur'ani. Masu ɗauka al'arshin Allah wasu mala'iku ne guda takwas. Wa'annan mala'ikun girman su babu wanda ya sani sai Allah. Duk girman mala'ika yana ƙasan wa'annan mala'ikun. Me na tara a addininka? Ice su ne watannin haihuwa ɗa a cikin musulunci, wata tara muke a haifi ɗa. In ka ga ya gota Allah ne ya sa wata hikima a ciki, amma taran nan mafi yawanci mu addinin mu shine na haihuwa. Me na goma? Yace akwai kiramun barara, wasu mala'iku ne guda goma da Allah ya ware masu daraja da biyayya. Gaya mana su. Yace to kun san Jibril aya littafin ku, akwai Mika'ilu, akwai Israfilu, akwai Azra'ilu, akwai Maliku, akwai Ridwana, akwai Raqibu da Atidu, akwai Munkarin wani kirin. Goma ne, kun san su, na san su, babu kamar su a gun Allah.
Me na 11? Ice wata gwaninta Allah ibe wani annabi ya fi 'ya'ya 11, duk annaba shine annabi Yaquba su annabi Yusufa, ai kun san su a littafin ku. Suka ce eh haka ne. Na 12 fa ice shekaran wata 12 ne. Eh, kaga ya ba su amsa. Suka yi shiru, sai shi fadan ya ce to kai wannan fa hikimomi kai, wai hikima ce, gashi ma yana cewa a littafin ku akwai waje kaza. Sai 'yan matasan suka ce to ai kawai abin da za ku yi, mu an tambaye ya amsa, kai ma malam tambaye su kawai shi kenan. Sai ce a to abin da zan tambaye ku kishiya abin da ku tambaye ni, addinin ku me ɗaya? Sai suka ce Isa Almasihu. Sai ya ce to Maryam yaya me matsayinta kuma me matsayin Allah? Ai kuna cewa da Allah kun san da shi. Suka yi shiru. Matasa suka ce to ku ba shi amsa mana, shi fa ya ba ku amsa. Ba amsa. Menene biyu a addinin ku? Suka yi shiru, suka daɗe. Sai ɗaya ce kawai sama da ƙasa. Eh, ce to ai sama bakwai ce, in kun ce sama akwai wata wata bayan wata, ai a abin da muke nufi daga nan ƙasa a tafi can sama. Kaga ba basira ko ba ilimi, kawai can su wannan sun faɗa ne kamar kintato kenan. To anan sai aka rinka jefar da abubuwa fa ana ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Da yawa suka cire kayan suka bi Abu Yazid al-Bastami suka karɓi la ilaha illallah, suka shiga addinin musulunci da yawa. Suka tafi da shi sai ya ce to gaskiya Allah ya tsamo ku, ni ma irin ku ne Allah ya tsamo ni, ba ƙaramin hikima bace da Allah ya kawo ni wajen ku, yau gashi kuma duk kun karɓi addinin musulunci. Sai ya ce to na gaya musu wani abu, ko zan ba ku wasu ilimai da yawa. Akwai wani mukulli da ike yawo a tsakanin sama da ƙasa, ba a ganinsa gaba ɗaya, yana cikin sirrin zatin la ilaha illallah. Kuma mukullin nan na aljanna ne, adadinsa da Allah ya watso warin yawa 'yan aljanna na duniya. Duk wani ɗan aljanna akwai sunansa a jikin wannan mukullin, wannan duk sunansa bai hau kai ba to ɗan wuta ne a gun Allah. Kullum mukullin yana yawo, shi ba a ganinsa, yana nan, shi ba a sama yake ba, shi ba a ƙasa ba, kamar Allah yake. Sabon suka ce ya Rasulullahi, yana ce yana cikin sirrin zatin Allah. Adadin mutane 'yan aljanna da aljanu, adadin wannan mukullan kuma adadin sunayen ne. Ya Rasulullah, kamar ya ake ce mukulli ne na Allah, ya ake buɗe shi? Ce to buɗe shi kowa zai je da Allah mabuɗinsa. Me mabuɗin? Ce la ilaha illallah, ita ce mabuɗinsa, kuma kowa da ita zai ce wa Allah. Kana zuwa bakin aljanna ce la ilaha illallah, sai ya motsa Muhammadu Rasulullah, sai ta buɗe, sai ka shiga kawai shikenan. Wallahi wannan shine mukullin aljanna. To ya ta gaya musu abubuwa suna kuka suna ta abu, ashe da a shirme suke ba su sani ba. Ice gaskiya da akan bata kuke, ba ku da abu na tsari, malaman ku ba sa fitowa su gaya muku zallan abin da ya kamata a littafin Attaura da Injila din, wannan duk yana ciki ai. Allah ya samu dace. Shi san Allah ya nufin ka da alheri sai ya kora ka gun alheri din. Na'am.
بل من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه، فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم
ولا هم يحزنون. Allah ce bala haka ne, man aslama, wannan isallama ya miƙa wajahu fuskarsa lillahi ga Ubangiji, wa huwa muhsinun, shi ne mai kyautatawa da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, sun mastaqamta alaiha, sannan ya daidaita a kanta. Dan ita kalmar la ilaha illallah in ka faɗe ta ana so fa ka daidaita a kanta. Daidaito shine ka ba Allah, ka ce ba wanne ya cancanci ya dace a bauta mar da gaskiya sai shi Allah. To yana son wasu abubuwa, ya sa ma wasu dokoki akan abubuwan, to wannan abun in ka aikata shi ne ka daidaita akan la ilaha illallah. Amma ka faɗe ta, ka yi maɓarna, ka yi mata adi a nan, can ma ka yi maɓarna nan, To wannan baka faɗe ta ba ta sai ta agunka ba. Shi sa Allah ce haka ne, wanda duk ini komin fuskarsa i sallama min ya yarda ni ne ubangijinsa, sannan i kyautata la ilaha illallah, falahu ajruhu inda rabbih, lalle sakamakon wannan kyautatawar yana wajen ubangijinsa. Wala khawfun alaihim, masu wannan sifa Allah ce ya annabi Muhammadu a gaya musu babu tsoron mutuwa a gare su, kar su ji tsoron mutuwa, ba tsoron kwance cikin kabari, duk wannan babu. Wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba a wajen karɓar littafinsu a gaban Allah ranar alkiyama. To kaji mai faɗan la ilaha illallah, ka daidaita a kanta, kaji siffarka, ba za ka yi bakin ciki ba an zo ɗaukar ranka. In an sa ka a wannan ƙasar kar ya ɓata maka rai, za ka same ka a wani dausayi. Dama kabari ya ce ana rawdatin min riyadul janna, ni dausayi ne ai daga dausayin aljanna, wa ana hufurun min hufurin nar, kuma ni farami ne daga ramin wuta. Dama biyu ya faɗa, ice ni dausayin aljanna ne. Abin da ake kira da dausayi, in za a haɗa duk wata daula ta duniya a tace ta, to wallahi ba ta kai dausayin kabari ba. Domin a nan ne fa za a buɗa maka a ce ga mazaunar ka can aljanna, in ƙanshin aljanna ibu soma sai kai shekara 40 kana gyangyaɗi baka farka ba. To kaga ko yaya a nan ko wace daula za a sa maka yi kwana 3 ba sai a ce bai da lafiya, a je a tashe shi ko? Eh, to nan ko rahama ce za ta kashin gidantar da kai har a zo tashin alƙiyama kai baka mashina ba. To shine an samu dacewa, Allah ka samu dace. Amma idan har mutum kuma kabarin ya ce ni rami ne daga ramin wuta, ya je ya samu wannan abin, to abu ya ɓaci, abu ya lalace. Manzo Allah ya je wata makabarta ta garkadi ta baqi'a, sai ga wani santalelen saurayi yana cin wuta, ya kama da wuta gange gange ina ci. Can sai ga saurayin kuma ya canja, ya koma wani babban mutum. Shi ko babban mutum ya kama da wuta ina cin saurayin. Kaga abu kenan. Manzo Allah ya koma gude ce to wannan wani irin abu ne. In shiru, annabi yayi addu'a ga makabarta, yayi addu'a, yayi addu'a. Ka duba harshe irin na manzo Allah. Ya zo kusa da wannan dattijan da yake i zama wuta yake cin saurayin. Annabi ɗaya kai haka yayi addu'a, yayi addu'a, sai ga Jibril ya zo. Allah ce wayannan ba zai gafarta musu ba, kakkai musu addu'a, ka ƙyale su. Yace Jibril me ya aikin? Yace dan luwaɗi ne. Dan luwaɗi kaji. Aka hana manzon Allah yin addu'a ma dan Allah ya tabbatar da su ya kona su. Ko kuma haka har yanzu haka yake a rubuce, idan mutum yana luwaɗi bai tuba ba ya mutu, da wannan suke yi. Abin da yasa aka haɗa da yaron da datti da babban, shi yaron ya yarda, dattijan ya neme shi. Ka ji dalili. Shi yasa da suka mutu sai Allah ya mai da yaron wuta, ya ɗau datti babban ya ɗora akan wutar ike ƙona shi. In ya gama ƙoya shi, ya gama toya shi, shi kuma yaron sai ya koma wutar, shi kuma wancan sai ya koma matashinsa. Haka ake tattaba su, a canja wannan, a canja wannan. Da manzo Allah ya fito izo ya kama dirkan masallaci ya shiru, sabbai suka taru. Sai ce masu wannan al'adar fa ni dama ba mutane na ba ne. Haka da manzo Allah yake, gyauro ne na mutanen Annabi Lutu can, da ba mutanen sa ba ne. Haka manzo Allah yake. Shi sa duk wanda yake wannan aqidar in dai bai tuba ya koma ga Allah ba, ya mutu akan wannan, wallahi a wuta ake jefa shi, wuta ike ci sosai. In ko idan wama akan wannan irin zina Allah ke cewa innaha alaihim musada fi amadin. Haka dama Allah yake, kuma dama an sani wuta ta Allah ce, narullahi muqada, haka Allah yake.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.